بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Yanzu ƙarfe 6 da wasu 'yan dakikoki a nan ƙasar Saudi Arabia, inda muke wannan wawa gegen fili, filin Mina, inda nake tsaye nan kusan ƙarshe-ƙarshen filin ne. Nan gurin shine za mu dawo insha Allahu mu jefa a rana ta gobe insha Allahu, da kuma sauran kwanakin da za su biyo a baya. Kamar da kuke ganin alhazai suna motsawa nan, ana shirye-shirye ne na fita zuwa Arafa. Fita zuwa Arafa nan ne ƙashin bayan aikin haji. Kamar yadda yake komai ana yin sa ne a tsare a tsare. Alhamdulillahi, mutane suna tafiya a tawaga tawaga, ba wai turereniya ake yi ba, ba kuma wato kokawa ake yi ba. Ana tafiya ne a ɗaya bayan ɗaya, kowa bayan an kira shi zai amsa. Yan uwana, wannan rana ta Arfa, kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa rana ce ta idin musulmai, rana ce ta farin cikin musulmi. Kowane musulmi yakan ji yau sallarsa ne. Shi yasa za ka ga yau kafafen watsa labarai da suke da alaƙa da musulunci a ko'ina a duniya sun ƙulla sun kuma mai da hankalinsu zuwa wannan guri don kawo al'ummar duniya abin da ke gudana a daidai wannan guri na tattaruwar mutane zuwa Arfa. Mu ma kamar sauran duniya za ka ga baƙaƙe ne da farare da kuma 'yan uwanmu 'yan Najeriya da waɗanda ba 'yan Najeriya ba suna zuwa wannan guri, suna ganawa, suna kuma tafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan rana rana ce ta idin musulmi, saboda haka rana ce da dama can ya dace musulmi ya zamto yana farin ciki a cikinta. Rana ce da musulmi ya kamata ya yi godiya wa Allah, domin a irin wannan rana ce, ranar Arfa, aka cika addinin musulunci. A irin wannan rana ce a aikin hajjin bankwana na Annabi sallallahu alaihi wasallama, bayanta ba a sake saukar da komai na hukunce-hukuncen musulunci ba. A nan ne Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina", wanda wani cikin Yahudawa sai da ya ce wa Manzon Allah da a ce wannan rana a kanmu mu ta sauka. Ga Malam Mika'il, wani daga cikin aminai na. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. You are live. So fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana. Allah madaukakin sarki ya kai ku lafiya. Allah ya kai ku lafiya. Allah ya amsa mana. A yi addu'a, a sa mu, a sa iyalai, a sa ƙasa a cikin addu'a. Duka dai kowa yana tafiya cikin farin ciki ne. Ga wani shi sai ya mun dariya a gabanin bashi ya wuce. Fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala duka dai ya amsa mana ya kuma karɓa mana a wannan ibada. To, Alhaji Mikael, sai mun shigo fara. Na ga kuma duk da cewa gashi gari bai gama wayewa ba, amma jama'a sai wa tuttuɗowa ake yi daban-daban, kowa da irin matsayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa, ana tafiya zuwa wannan fili. Tsayuwan Arfa ba ta farawa sai bayan rana ta yi zawali. Yanzu zuwa ake yi don aje a zanna a huta, a jira liman ya jagoranci mutane sallah, sa'an nan kuma tsayuwan Arfa ta fara. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa wa kowa bukatunsa, ya kuma wato wanzar mana da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya. Ina muku murna da samun kanku a wannan guri. Rabo ne sai wanda Allah ke kawowa, ba kuɗinka ne ya kawo ka zalla ba, akwai kuma kaddarawa Allah. A lokaci ne na addu'a. Fatan mu Allah subhanahu wataala ya kaddara ko jama'a za su amsa, za a samu damar amsa wannan addu'a. Na amala Allah madaukakin sarki ya kowa lafiya. Hakan nan jama'a suke tafiya cikin jeri, jama'a suke tafiya cikin wato annashuwa da farin ciki. Kowa hagan shi komai isansa, in kace masa "Assalamu alaikum", sai ya ce "Wa alaikum assalam Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana. Sannu baba, sunana Ibrahim, ina maka magana daga gidan talabishin ɗin Sunna TV. Muna maka fatan alheri, Allah maɗaukakin sarki ya amsa maka bukatunka na alheri. Ko ya za ka bayyana mu al'umma irin farin cikin da kake ji yanzu, ga ka cikin ihrami ka fito za ka je ka yi bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala?
Ina cikin farin ciki sosai.
Kana cikin farin ciki.
Allah ya bani iko. Zan zo in kara bauta masa da kuma roƙon ya min ba duk da abubuwan matsalolin da ke damuna.
Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya biya maka bukatunka na alheri baki ɗaya. Baba, Ubangiji Allah ya amsa mana addu'a mu. Wala rana ce ta addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce khairu du'a du'a wa Arafa. Ba wani lokacin yin addu'a mai tsada kamar addu'an Arfa. Allah ya biya mana bukatunmu na alheri. Alhamdulillah. Ga wasu 'yan biyu guda biyu da cewa sun rufe fuskar su, na iya gano su saboda sanin da na musu tsawon lokaci. Alhaji Mano, Alhaji Nura Manu Soro, ɗan takarar gwamnan jihar Bauchi, sannan kuma ga ɗan uwansa, duka su ma suna cikin wannan tawaga. Allah ya kai ku lafiya, ku sa al'ummar ku da ku karan kanku cikin addu'a, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa mafi darajar rana, mafi darajar addu'a babu kamar addu'ar wannan. Sannan kuma wannan tare da ni ɗan sanda ne ko soja ne, shi yana gada mu, yana ba mu kulawa, yana ganin cewa kada wani abu ya taɓa alhazansa a duka, shi ma saboda alfarmar wannan rana, a wannan rana ta Idi, ranar farin ciki, ranar murna, ranar addu'a, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kamar da Imam Abu Dawud da ya rawaita, yake cewa a irin wannan rana babu wani zance ni da annabawan da suka gabace ni suka faɗa wanda ke da tsada kamar mutum ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Da za a ce mutum wannan kaɗai yake faɗa bai yi addu'a ba, da ya ishi Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya biya masa bukatunsa na alheri. Sunanka?
Sunana Adamu.
Bafulatani ne kai ko mutum?
Mutum ne ni.
To, fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓe ka a matsayin ka na mutum.
Amin.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan rana rana ce ta Idi. Idi kuma lokacin farin ciki ne. Yaya kake jin kanka da zuciyarka? Gashi ka sanya kaya, ba riba wando, babu wani shiri da yawa, amma kuma gashi kana cikin farin ciki.
To, alhamdulillah, mun gode ma Allah. Kamar yadda ka yi bayani, muna cikin farin ciki, abin murna ne, don ko da dukiyanka in Allah bai yi za ka zo nan ba, ba ma za ka zo ba. Akwai wasu da yawa da sun zo din ma, amma Allah bai ba su ikon zuwa nan ba. So lallai abin farin ciki ne a gare Sunan shi Adamu.
Sunan malamin? Daga ina?
Daga jihar Niger.
Daga jihar Niger. Kuma kace kai Bafulatani ne. To, Allah madaukakin sarki ya kawo zaman lafiya a jihar Niger da Najeriya baki ɗaya.
Amin.
Ko ka san tashar Sunna TV, Alhaji? Ka taɓa kallanta? Ai ka riga ka fito. Sai dai ka ce Allah ya amsa maka. Without your consent, sorry. I am sorry. Wala Allah ya amsa mana alheri. Thank you wala. Subhanakallah. So kamar yadda na faɗa an cewa a rana ce ta farin cikin musulmi, rana ce ta addu'a, rana ce ta ambaton Allah, rana ce ta zikiri, rana ce ta neman tuba, rana ce ta neman yafiya, rana ce ta musulmi ya gane cewa shi ba kowa bane ba, domin abin da ya fi ƙarfinsa sai a wannan rana ko a wannan lokaci ya zamto cewa ya fi shi ƙarfi. Roƙonmu Allah subhanahu wa ta'ala ya dai ci gaba da dafa wa mutane, ya amsa addu'ar mutane, ya sa Allah maɗaukakin sarki ya zamto addu'o'in da mutane za su yi su samu karɓawa da shiga a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwana mabiya wannan shafi na gidan talabishin ɗin Sunna TV, wannan shafi da ke kawo muku yadda alhazai ke fita yanzu a cikin tsaki tsari da tsanaki zuwa filin Arfa, don saboda yawan da alhazan suke da shi bana, kusan ana cewa babu wata shekara a tarihin duniya tun daga fara aikin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa a wannan shekarar da aka ƙididdige cewa mutane sun yi aikin haji da yawa kamar bana, saboda waɗanda suka shiga rijistan gwamnati, ba wanda suka bi barauniyar hanya ba ma kaɗai, cewa adadin waɗanda suka yi aikin haji ko aka gayyace su ko aka ba su izinin su yi aikin haji sun tasamma miliyan 3, yayin da sauran shekaru Idan aka ɗara miliyan 2 ma har zancen ake yi. Wannan ya haifar da abubuwa da yawa da za ka ji alhazai suna kuka da shi, kamar ƙarancin gurin zama, kamar cunkoso ko kuma ƙarancin abinci. Dole haka ya faru saboda yanda al'ummar suka cika, ba kuma komai ya jawo haka ba, saboda yanda ita gwamnatin Saudi Arabia ta samu matsi daga ƙasashe da wato cibiyoyin ɗaukan ɗawainiyar alhazai daga duniya, saboda a cewa an fa tafi a baya, irin misali ƙasar Malaysia da Indonesia, wanda mutum ke ɗaukar tsawon shekaru yana biyan kuɗin aikin haji, sakamakon gittawan shekarun corona sai ya zamto cewa lissafin ya tafi ya bar mutane da yawa. Dole aka yi ƙari don ya zamto cewa an ɗan cire abin zuwa gaba. Duk da cewa gwamnati ta ƙara samar da facilities, amma dai aikin hajjin bana akwai cunkoso da yawa a cikinsa. Dama kuma dai shi aikin haji ai ya gaji irin wannan ɗawainiya, ba wai abu ne wanda yake na damuwa ba. Dama ba wai yawon shaƙatawa ne da alhaji in ya zo shi kenan zai samu komai yadda yake so ba. Ba akan haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa aikin haji shine jihadin mata ba? Yayin da wata mata ta tambayi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa, hal ala nisa'i jihad, shin akwai jihadi akan mata? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, alaihinna jihadun la qitala fihi, akwai jihadi akan su, amma jihadin da babu yaƙi, babu faɗa, babu amfani da makami a ciki, amma akwai ɗawainiya, akwai gwagwarmaya. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu shine alhajju wal umra. Kuma aikin haji ai ba a yin sa dole sai an yi tafiya, kamar yadda Allah madaukakin sarki lokacin da ya ce wa Annabi Ibrahim ya kwaskwarima wa ɗakin Ka'aba, sai aka ce ya yi kira, wa azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum, cewa kai kira, jama'a za su zo maka zuwa aikin haji, wasu za su taho suna halin tafiya a ƙasa, wasu suna kan abun hawa. A wannan zamani kuma wasu ma ai sun zo ta hanyar amfani da jiragen sama da jiragen ruwa. To kaga akwai tafiya, akwai niƙa gari daga wani guri zuwa wani guri, wanda kuma dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, inna safara qita'atun min al'azab, ita tafiya daga ganta nan duk inda take kuma wani yanki ne na azaba. Abin da ake nufi da yanki na azaba shine wato dole akwai ɗawainiya, akwai wahala a ciki. Ina cikin wannan magana na hango ɗaya daga cikin manyan malamanmu inda yake jagorantar wata tawaga wa da Sheikh Malam Dr. Bashir Ali Umar. Malam, Allah shi ƙara lafiya malam. Allah ya ƙara lafiya malam. Allah ya ƙara lafiya. Alhamdulillah, ga wata malam. Malam, me za ka ce akan irin wannan rana?
To, alhamdulillah, rana ce da take cike da ƙauna da fata. Allah ya sa mu dace da albarkar da ke cikinta.
Alhamdulillah.
Rana ce da za mu yi shirin samun ganima daga Allah jalla wa'ala.
Malam, saboda muhimmancin addu'a irin wannan rana, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa alhajju abuna khairu du'a du'a Arafa.
Na'am.
Wani kira za ka yi wa alhazai na su yi addu'a musamman ga irin yanayin da muke ciki a ƙasar mu da bukatun karan kanmu ma?
A yi shirin addu'ar tukuna, kar a je a kai, a yi ta kai komo yanda ƙarfi zai ƙare. Sannan addu'ar a tsananta, a yi ma kai, a yi ma iyali, a yi ma zurriya, a yi ma al'umma, a yi ma ƙasar mu, a yi ma al'ummar musulmi baki ɗaya.
Na'am, malam.
Musamman halin da muke ciki, saboda addu'ar nan, kamar yadda malamanmu suka faɗa, Ibn Abdulbarr ya ce addu'ar ranar Arfa addu'a ce karɓaɓɓa. Saboda haka mu kyautata zato ga Allah cewa duk abin da muka roƙa Allah zai amsa mana.
Malam, Ubangiji Allah shi ƙara maka lafiya malam. Allah shi ƙara ma al'ummar mu zaman lafiya malam. Allah madaukakin sarki ya karɓa mu aikin hajji. Malam, mun gode. Sai mun zo malam. Allah saka da alheri malam. Na gode, shukran. Assalamu. Malam, kun ji daɗin ku, ku tawagar ku a bayan malam kuke. Allah madaukakin sarki ya
Gode, malam ya taimaka mana sai kuwa.
Amma malam
shi ya mana nasiha, ya ba mu ka'idodi da ake kula da haƙƙin da sauransu.
Mun gode malam, Allah ba shi lafiya, Allah ba shi
Kaga wannan baiwa ce ta musamman da Allah ya muku.
Haka, mun gode Allah.
Saboda aikin haji yakan zamto karɓaɓɓe in an yi shi da Annabi, kamar da Annabi ya koyar.
Tabbas, haka.
Kuma za ka yi ne da kamar da Annabi ya koyar in ka samu mai gadi naka.
Masha Allah, haka.
Kuma ga malam.
Mun san malam, mun gode Allah, Allah ba shi rai.
Alhamdulillah.
Mun gode.
Alhamdulillah. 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 Masha Allah, na sa wannan. Alhamdulillah. Ya Alhaji, ya kake ji wa ranka a irin wannan yanayi, ga ka ba cikin al'ummar ka ba, ba cikin matsayinka da isar ka ba, amma kuma ana ganin fuskar ka akwai alamar annashuwa da jin daɗi? Ga wani ma sai dariya yake yi.
Ala ka bato minɛ, an ye maliyɛnw de ye, Ala ka sababu ɲuman d'an ma.
To, Na shiga matsala, na yi tambaya amma a hannun wanda ba Hausa yake ji ba. To Allah ya amsa mana gaki ɗaya. Mun gode, Allah ya amsa mana. Allah ya amsa mana, malam.
Sannu da ƙoƙari, muna ga ƙoƙari.
Ni ma ina ƙoƙari. Amin ya Allah. Wannan daga ganin ka mutumin mu ne, daga gabar kake, waɗanda suke kusa da Makka.
Sosai.
Ai ba ka nake so kai, sai kun yi sallah sauran mutane suke yi. Ya kake ji wa ranka a irin wannan yanayi da ka samu?
Farin ciki da godiya ga Allah subhanahu wataala.
Amma fa kaga yanayin da kake ciki, babu isarka, babu la'alla yaranka masu kulawa da kai, amma kai ɗayanka ne, ka zama to kamar ba kowa ba, amma kuma fuskarka a cikin annashuwa.
Annashuwa saboda abin da muka sa a gaba na
nema da kake a gurin Allah, rahama da kake nema a gurin Allah. Ubangiji Allah ya biya maka bukatunka na alheri da mu baki ɗaya. Amin, amin. Allah ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Thank you, malam. Alhaji gashi yana ɓoye fuskar sa, me yawa bai aida a gan shi ba. To amma muna gaishe ka. Allah ya amsa mana, malam. Allah ya amsa. Amin ya Allah. Allah ya amsa mana, malam. Alhamdulillah. Malam, ko ba jin Hausa ne ko kuma dai ba dariya? Mali, to matsala kenan. To Allah ya amsa mana. Malam, muna godiya. Allah ya amsa mana. Allah ya amsa mana. Allah ya amsa mana. To ga dukkan alamu wannan tawagar ba ta jin Hausa da yawa. Idan ina ta yi sai ina gani ana mun wani yare. So Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa mana, ya biya mana bukatunmu na alheri. Kun ga idan dai ka tsaya a wannan guri, za ka ga mutane daban-daban, za ka ga jama'a daban-daban, za ka ga masu isa daban-daban. Duk wannan wani karatu ne sabo akan aikin haji, saboda shi aikin haji yana haɗa mutane daban-daban, yakan haɗa jama'a daban-daban, yakan haɗa tawaga daban-daban. Can da kuke gani nan ma wata tawaga ce ta musamman. Bari in ba ku wani bayani. Na san kun ga nan gurin shine ake kiransa jamarat. Akwai jamratul Aqaba, akwai jamratul Wusta, akwai jamratul Sughra. Sannan kuma guri kusa nan kuma gidajen alhazai ne. Na san wanda ya je Makka zai ba ku labarin cewa irin wato tafiyar da alhazai ke sha gabanin su iso gurin jifa. Wani ma zai iya yi abin tafiyar da ta kai kilomita 10 a ƙasa. To amma gurin nan sai ka ga kamar wasu mitoci ne kawai tsakanin gurin da alhazai suke zama da kuma yadda ake yin jifa. To galibi duk wanda ka gan shi a nan gurin masu ido da kwalli ne, saboda in na faɗa muku kuɗaɗen da ake kashewa na kwana 3 don iya samun zama a wannan guri, za ka gaskata ni cewa mafi ƙarancin abin da mutum zai kashe a irin wannan guri yakan kai abin da ba zai gaza miliyan 10 akan kwana 3 a irin nairar Najeriya ba. To amma duk wannan in ka kalle shi a matsayin mutum ya samu damar sahalewa kansa ya yi aikin haji, ba laifi ba ne ba, domin shi karan kansa aikin haji, kamar da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, kamar da Imam Tirmidhi ya rawaito, yakan ma ƙara bunƙasa tattalin arzikin mutane. Annabi yake cewa: "Tabi'u bainal hajji wal umra fa innahuma yudhhibani wa yudhibani al-faqra wadh-dhunubu kama yanfaku al-khiru khabath al-hadid." Cewa Manzon Allah yake cewa ku ringa yawaita zuwa aikin haji da umra, domin yawaita zuwa aikin haji da umra suna wato kawar da zunubi, suna haɓaka tattalin arzikin mutane, kamar yadda ɓataccen ƙarfe yake, kamar yadda ziga-zigin maƙera ke tafiyar da ɓataccen ƙarfe. Nan tawaga ce wacce ke haɗe da mutane daban-daban, su ma sun shigo don su tafi zuwa ga wannan guri mai daraja, wannan guri mai alfarma, wannan guri da za mu je don mu samu kanmu a cikin aikin haji. Ga wani mutumi na san shi tsawon shekara 20, duk shekara sai na gan shi a aikin haji. Tun ina ɗan makaranta na san shi yana zuwa aikin haji. Ina faɗa wa mutane ne cewa tun ina ɗan makaranta shekara 20 da suka wuce na san kake zuwa aikin haji, kuma ka gagara daina zuwa. Wato wane irin zumunci Kuka kulla ne a zuciya da kai da aikin haji, yanda ba ka iya haƙuri in dai an kaɗa gangar aikin haji sai ka zo?
To, ai kowa aljanna yake nema.
Na'am.
Yawwa, kuma muna neman yafiya ga dukkan al'amura na rayuwa.
Na'am.
Sannan kuma dalilin da ya sa muke zuwa, mu zo da haji, mu zo da azumi dukkan shekara, mu riƙa wanke zunubanmu, muna dawowa kamar sababbi.
Allahu akbar. To muna fatan Ubangiji Allah da mu da kai da kowa da kowa, kowa mai laifi ne. Shi daraja da matsayi da nagarta ba wanda ya san waye fi wani sai Allah. Saboda haka yadda kake neman yafiyar zunubi, haka muke neman yafiyar zunubi. Allah ya gafarta mana. Allah, gare ka muke roƙo cewa ka karɓa mana abin da za mu gabatar na wannan aikin hajji, ya tafiyar mana da kurakuranmu da zunubanmu da laifinmu. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, ya kuma ƙasƙantar da duk wani abin da yake ƙiyayya ne da saɓani, ya kawar da shi tsakanin musulmi. Na gode, malam.
Godiya muke.
Ka san in faɗa maka wani abu? Ka san dai na san ka shekara 20 da suka wuce.
Kwarai da gaske.
25.
Ni ma haka.
To amma yanzu saboda tsabar wato jimawa ban ganka ba, in ka ce faɗi sunanka sai in sha wahala.
Ishaq Idris Hadeja.
Ashe abin ma wani iri ne. Sannan ka ga malam, na ɗauka kai za ka bata ce kai yayana ne, mai gidana ne, ashe Bahaɗeje ne. Bahaɗeje kan ai ga wata malam an gidana ne a matsayin na Bagudire. To ya kake fama da rashin miyar kuka a irin wannan gurin? Kakan iya surviving without it?
Akwai miyar kuka ba?
A ina?
Jiya ma mun ci miyar kuka ba? Ai jiya ma mun ci miyar kuka, mun ci miyar kuɓewa nan da tuwo.
To Allah ya amsa mana.
Sun yi ƙoƙari, sun yi providing.
To Ubangiji Allah ya amsa mana. Allah ya amsa mana. Allah ya amsa mana. Alhamdulillah. Alhaji, to Ubangiji Allah ya amsa mana. Allah ya amsa mana. Bari
Muna godiya da waman da kake yi, wallahi Allah.
A ni ne wannan, ai kowa kowa kansa yake yi wa. Bari in ɗauki wani saurayi a nan gurin in tambaye shi. Na san bana ne ka fara zuwa aikin haji. Malam Amir, Malam Muslim Isa Yuguda. Ya kake, ya kaji a wannan gurin, ya kake yanda kwakwalwarka ta baka cewa za ka zo ka samu aikin hajji, haka gan shi? Yanayin gurin, yanayin da ake gudanar da ibadan.
Na farko kamar yadda kullum Na farko, kamar yadda kullum in za ka mana huɗuba, kakan fara da godiya ga Allah, saboda shi aikin haji sai Allah ya kira ka, kuma arzikinka ko kuma yanayin aikin da kake da.
Daga muryarka.
So sai Allah ya kira ka, na ɗaya kenan. So muna godiya da Allah.
Godiya tabbata ga Allah da ya kira mu. Allah abun godiya. Kar ka tafi barka. Za ka sake dawowa in aka baka sake samun dama?
Sosai.
To Ubangiji Allah ya amsa mana. A yi addu'a, a roƙi Allah subhanahu wa ta'ala wa iyaye, a roƙawa abunan ƙasa, a roƙawa kowa fatan alheri. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan rana rana ce ta farin cikin musulmi, ranar Idi manzon Allah ya kira ta. Saboda haka zaka ji kamar ran da kai farin auren fari, haka ake so a ga fuskar ka tana yalwa da walwala wa musulmi. Kwarai da gaske, babu laifi. Wannan ba laifi ba ne ba. Babu laifi ba ne za mutum ya sama sanya mask. To na gode, Alhaji. Ka ga shi kenan, na yi tsintuwa a ƙarshen sahu ga shehi malami, mataimakin shugaban majalisar malamai kuma shugaban majalisar malamai na jihar Plateau. Gafata malam, ga alhazanmu ta baya. Faɗa musu, ka faɗa wa mutanen gida irin falalar wannan rana.
To, alhamdulillah wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wa ba'd. Ko da yake ni shugaban Izala ne na ƙasa gaba ɗaya. A da ne kake wannan. Sunana Muhammad Nasir Abdulmuhyi, shugaban Izala na Jama'atu Izalatul Sunna Administration. Babban abin da nake farin ciki shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajju Arafa.
Na'am.
Cikan aikin haji shine a samu yin Arfa.
Na'am.
Kuma cikin falalarta shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin da ya inganta.
Na'am.
Mai cewa Allah zai alfahari da bayin Allah da suka haɗu a wannan farfajiya.
Na'am, malam.
Kuma zai tambaye mala'iku me suke gani, suka ce ba abin da suke so sai rahama. To don haka ya ce to ya zai gafarta musu gaba ɗaya.
Na'am, malam.
Wannan falala shine dukan mu duniya muka taru don samunta.
Da neman ta da kuma fatan Allah ya bamu. Muna kuma roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, wanda duk ya zo wannan, muna fata Allah ya sa a yi hajji mabrur wa amalan mutaqabbalan wa zamban maghfura wa sa'yan mashkura.
Shugaban majalisa, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na Najeriya, a mai hedikwata a Jos, gafata malam, wani kira za ka yi wa alhazai wajen mahimmancin addu'a irin wannan rana?
To, alhamdulillah, mahimmancin ita dai addu'a mukhul ibada ce. Ibada ta tattara ne da yin addu'a. Tauhidi addu'a ne, sallah addu'a ne, azumi addu'a ne, a aikin hajji da muka zo addu'a ne. To, don haka mu kan muna buƙatar addu'a wa kanmu da ƙasarmu da al'ummarmu da kuma halin da muke ciki. Don haka kowa kada ya manta da kansa da addu'a, da iyayensa da 'yan uwansa da maƙotansa, ya kuma yi addu'a ɗin nan ya sakankance. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce: "Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba." Ku yi addu'an kuna masu sakankancewa Allah ya karɓa.
Na'am.
Allah ya taimake mu.
Malam, mun gode, Allah ya saka da alheri malam. Allah ya amsa mana bukatunmu na alheri. Bar ne gaba dan gudun kada a tafi a barni. Amma dai kamar yadda muka ji muka gani, alhazai suna ƙoƙarin wato shiga a motoci. Wannan ita ce tawagar da nake a ciki, kuma ina ƙoƙarin ganin cewa jama'a ta ba su tafi sun banni ba. Allah dai ya sa ba su tafi sun banni ba. Waɗannan su ne motocin, waɗannan su ne jami'an da suke tsare-tsaren shiga. Ya wata malam, a garin ɗauke-ɗauke na an tafi an banni. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Alhaji, ya gida aiki? Alhamdulillah. Ya ɗawainiya? Ya alhamdulillah.
Ka san chairman shine mai Sunna TV.
Alhamdulillah.
Alhaji Abdulsamad Rabiu.
Alhamdulillah. Ga shi jama'a, na yi kicibus da Alhaji Abdulsamad Rabiu mai kamfanin BUA. Alhaji, ga ka a nan gurin a arha, ba jami'an tsaro, ba masu raka ka. Wane irin jin daɗi kake yi? Shin wannan ya yi daidai da irin tawaga da jin da wannan yanayin da kuma tawaga yanayin da ake? Alhaji. Okay. To Allah ya amsa mana. Okay, ya amsa. To wala insha Allah. Mun gode, thank you. Allah ya amsa mana. Wata ba Allah tsara. Allah ya amsa mana da alheri. This bus, this bus. Wait, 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 wait.